Ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Sonki yana yi min yawo a ciki na jikina. Matar so nake yin tunani ko ina in na zauna. Kyawun fuskar ki ga haƙurinki ya taɓo zuciyana. Tare da ke nake so mu zauna ko dare ko da rana. Matar so wajen nutsuwa da karatu kin yi wa oranta.
Matar so, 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 matar so. Duk sharan kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so. Oh.
Har uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yi nasara.
Hajiya. Suwaye wa'yancin mutanen da kika ajiye min su a ɗaki suke taɓata mutane falo? Suwaye?
Haba Alhaji, kai haƙurin ba yanzu ka shigo gidan ba, idan har ka huta zan maka bayanin ko.
Wani hutu zan yi? Wani hutu zan yi na ce da ke? Na gaya miki cewar ba na son ganin kowane irin tarkace, kin je kin tara min tarkace a falo. Me suka zo yi min ne wai?
Haba Alhaji, mutane ɗan adam su ne tarkace, waɗanda suka zo su ci arziki a cikin gidanka? Allah ya kasu su ci arzikinka, shi kenan ka ce musu tarkace. Haba Alhaji,
Za ki gaya min abin da ban sani ba ne?
saboda waɗannan bayan Allah za ka mare ni? Buƙatar taimako suke Alhaji, kai Allah ya rufa maka asiri. Kar ka manta fa kai ma ba rawa kai a gaban Ubangiji ya baka ba, ba wai dan ya fi son ka ya baka ba. Su ma ba laifi suka yi masa ya hana su ba. Amma ya kamata ka taimake su, abinci dai ba wani abu ba.
Wannan ce kaɗai hanyar da za ki iya taimakon mutum? Idan taimakon suke sauƙi, me yasa baki tura musu abincin har can gida ba? Ki ba su ɗanye, ki ba su abin da za su dafa, sai kin kawo musu cikin gida tun da an san al'ada ta da aƙida ta cewa ba na so, me yasa ba za a ƙyale ni ba ne?
Allah ya huci zuciyarka, Allah ya baka haƙuri. A matsayina na matarka ina neman alfarma guda ɗaya. Wayannan baƙin da suka zo, akwai yarinya guda ɗaya budurwa. Dan Allah dan Annabi ta yi min shara da goge-goge a cikin gidan nan. Ko abincin da za su ci, ita da kakarta sa samu su ci. Na dinga bata kuɗi in ya so a wata ina biyan ta salari. Kai min wannan arziki.
Wahala iya wahala fa kin bani kafin ki amince da ni. Wallahi sai da na ji cewa kai wannan yarinyar anya ba ta fi ƙarfi na ba kuwa. Kaɗan ya rage in gudu fa. Kawai sai Allah ya taimaka sai hankalin ke ɗan karkato zuwa gare ni.
To, sau da yawan lokaci mutane kan yi asaran wani abu ba komai ba ne illa rashin haƙuri.
To mallakar kyakkyawan mace irin ki, ai dole sai an yi gwagwarmaya. Saboda babu yadda za a ce abin da ya zama mai alkhairi ne ka same shi kana zaune a guri ɗaya. Dole sai ka ɗan miƙe ka motsa duk abin da za ka yi ka samu sai Allah ya mallaka maka. Samun ki a guri na Ni na gani kamar ya fi ƙarfin a bani shugaban ƙasar Najeriya.
Da a ce kowane namiji zai iya zama mai iya tsara zance irin ka da kalamai, to da mata sun daina shiga cikin ruɗanin soyayya.
Akan abin da nake so ni zan iya yin gwagwarmaya. Za a buga da ni. Don babu wani mutum da zai zo inda nake ganin cewa ni ne sarki kuma ya ce shi ma yana neman fegi a wurin.
A fagen fafata yaƙin soyayyar ka kai ne zaka zamto na ɗaya, ko da makami ko kuma babu.
Me yasa?
Domin wanda ake fafata yaƙin domin ta, taka ce.
To ina godiya da wannan karamawar.
To ka yi haƙuri a bisa kuskuren da na yi maka.
Kuskure? Wani irin kuskure kika mun?
Kuskuren wahalar da zuciyarka da na yi domin rashin fahimtarka.
Gaskiya dai na ji jiki. Ranar da na fara ganin ki fa, ko kula ni ma baki ba. Na sake haɗuwa da ke na ƙara bi. Rashin zuciya, amma yanzu ba gashi ya biya ba. Amma gaskiya ba zan taɓa iya yafe miki ba.
To me yasa?
Sai ranar da na ganki a cikin ɗaki na, shine kawai zan iya yafe miki.
Har na ji zuciyata ta yi sanyi.
Matar so, matar so, matar so.
Kai fa nake ta jira tun ɗazu, akwai inda zan je kuma ka ce ga kanan zuwa amma har yanzu. Ina zuwa zan kira ka, zan kira ka.
Taimako.
Subhanallah. Malam, lafiya?
Ina cikin matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi. Kwana na 3 ina wajen leburanci. Ban samu komai ba, gida ma a ƙafa na dawo. Da na zo na samu mahaifiyata, gashi tana da lalura da ƙannena guda 3 cikin wani hali na rashin abinci. Wallahi kwana 3 ba a ɗora girki a gidan ba. Ƙannena suna ta kuka. Mahaifiyata ta ɗora ruwan zafi ta haɗa da ruwan gishiri ta ba su. Daga ƙarshe rasa su muka yi. Dan Allah ka taimake ni.
Haba al'umma. A ina za mu saka kanmu? Wannan wace irin rayuwa ce muke yi a cikin doron duniyar nan ta Allah? A ce a cikin wannan ƙasar har mu samu mutanen da za su iya kwana 3 ba su ci sun sha ba. Ya subhanallah. Ina shugabanninmu? Ina masu kuɗinmu? Ina masarautunmu masu albarka? La ilaha illallah. A ce ta dalilin yunwa a wannan ƙasar da muke ciki, ƙasar da ta wadata da noma da abinci da yalwa na arziki, har a samu mutane suna mutuwa saboda yunwa. Kuma a haka za ka je ka samu wasu mutanen da wasu gidajen suna da abinci na shekara 1000. In za su shekara 1000 a duniya, wannan abincin ba zai taɓa ƙarewa ba. Daga su har danginsu ba za su taɓa talauci ba, amma ba za su ɗauka su taimaka mutane ba. Kowa daga an yi magana ya ce shugabanni. To mutane su sani, ba iyakacin shugabanni ba ne suke da haƙƙin su taimaka wa mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda tausayi yake. Dukkanin wanda yake tausayi ko kiyashi ba zai so ya kashe ba, ko ya ga an kashe a gabansa, bare rai guda. Sannan dukkanin waɗanda suke cikin wannan halin ba su suka zaɓo wa kansu ba. Allah ne ya jarabce su da wannan talauci. Amma an zo an sa mutane a cikin bala'i, cikin masifu, komai ya ƙara kuɗi, komai ya tashi, mutane sai wahala suke. Ya kamata al'umma su sani, bai kamata a ce kana da abinci na sati ɗaya a cikin gidanka ba, amma ka bar maƙocinka da yunwa. A ranar alƙiyama Ubangiji sai ya tambaye ka wannan. Ka kwantar da hankalinka. A ina kake?
Nan layin Jakara.
Shikenan, babu damuwa. Yanzu ga wannan bayawa, kana ji? Ka je ka samu muku abinci, ku yi amfani da shi. Ko zuwa gobe ne sai ka zo ka same ni.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Za a sai da ba damuwa.
Allah ya biya buƙata.
Umar, tafiyar da halayenka a yadda kake. Gaya kana da tsoron Allah, biyayya ga iyayensa, rayuwarka a bar sha'awa gun kowa.
Hello? Da Allah kai soke kawo motar nan, kai nake jira tun ɗazu fa. Ki ba damuwa, kai sauri.
Umar ne, Umar.
Ki dalla ji mana. Ke kina da wani abin da zaki zo ki ga mun saurare ki ne? Kuma kina Ya kamata ki tsaya ki saurari ki ji me zan gaya miki. Ya zan tambaye ki ki tura min kuɗi tun sai kanan jiya baki tura ba, zaman me kike? Ni bawan ki ne ko kuma mene ne? Eh? Zan zauna ina ta jiran ki ne? Ko kina tunanin abin da na ce zan yi na ƙudurin niyya yi, kina tunanin wasa nake yi? Eh?
Ya ishe ka haka. Haifa ta kai ko kuma ni kanwarka ce da zaka dinga bani command? Ka dinga min tsawa? To wallahi tallahi baka isa ba. Duk abin da ka ce na yi fa na yi. Me kuma ya rage, me kake so in ƙara yi?
Wace ce ke? Wace ce ke hadda zan yi magana kina magana ke wace ce ke? To wallahi idan har baki kawo min kuɗin nan ba, zan saki bidiyon nan complete ɗin shi, ba da wai rabi zan saki, amma yanzu complete video zan saki. Ba suna bane, ba suna na ba ne zai ɓaci ko sunan ubana, sunan ki ne da sunan ubanki su ne za su ɓaci.
Faruka, so nawa zan baka kuɗi? Me ka ɗauke ni wawiya ko kuma me? Wato shi kenan kai ka yi amfani da soyayyar da nake maka wurin yaudara ta?
Ah, to ke da kin tunanin ina son ki ne? Ke kina tunanin ina son ki ne wai hanji? Wallahi kin ban dariya ma wallahi tallahi. Ke kin ɗauki a cewar ina son ki tsakanina da Allah. No. Kawai ina son ki ne saboda mahaifinki yana da kuɗi, kin gane? Na son amfani da ke ne in karɓi wasu yan kuɗaɗe a gurin mahaifinki. That's all I want.
Wallahi sai yau na tabbatar da kai mara mutunci ne, butuli ne, mugu azzalimi.
To ke yanzu fi sabilillahi, ke kina ganin kika yi min Allah ya isa, Allah zai karɓa miki? Kina ganin cewa an kika Allah ya isan, ke kin san ta yadda babanki yake samun kuɗin ne? Eh? Allah ya isa in kin yi min akwai ta waɗansu da yawa a ƙasanta. Kin fahimce ni? So naki za ta zo sama. Ba gurin nan. Wani mana! Hello? Kai da Allah ji mana, yarinyar nan ba ta ba da kuɗin nan ba da Allah. In za mu sake kawai mu sake kayan nan da Allah.
Duk sharan kashi an baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki? Matar so, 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 matar so. Oh, oh. Amininka ne ya baka amana, dole ce ta sa shi ya zatona. An aminta da kai karkai hiyana, karkai hiyana. An aminta da kai karkai hiyana, aminin ka karka sa shi a rana. Oh, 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 oh.
Mun zo?
Eh, ga gidan can.
Ok, nan ne? Shi ke na ji.
Na gode.
Nan ne?
Nan ne. Ga gidan.
Shi ke na ji ni bari na koma.
Na gode, Allah shi albarka. Allah sa a gama lafiya. Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Dakata, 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 dakata. Me ka kina kuma? Me ya kawo kina? Ah? Ya ina magana kuɗin haya na?
Ka wani irin abu ne wannan dan Allah dan Annabi Haidar? Me yasa kake min irin wannan haukan?
To yanzu kaka watan ki ɗaya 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 wata huɗu bata gidan nan. Kin gudu da haƙin marayu. Eh mana.
To cinyewa nayi? Ka san daga inda nake ma tukunna yanzu na je na dawo baka banni ma na shiga cikin gidan ba, sannan ka ce min wai ba zan shiga gida ba saboda kayana ma na ciki, haka hada da kayan kenan ka riƙe? Wani irin rashin mutunci kake yi haka?
Ah, wallahi taku ɗaya ba yake ba sai kin na ji dumus a hannuna.
Malam da Allah dakata mana.
Dakata malam. Kayan naki ma idan na auna na ga cewar kuɗin su bai kai adadin in kun zan ba su su siya. Adadin kuɗin sun kai ya ba sa in kuma su kai ba ki ci wani abun.
Da Allah dan dakata, ina so in yi magana da kai. Kana da hankali kuwa?
A sama da cizo na gaya ba.
Ka san me kake yi?
Na ce sama da cizo.
To dakata, kai a gidan ku ba manya.
Wani abu ka ja faɗa mata?
Ka zo baiwa Allah tana taima magana, kai baka da tausayi baka da imani, wannan ai rashin imani.
Oke, da shan ka zo.
To dakata, wai akan me kai nawa ne kuɗin naka?
35,000 ne. Ah, a bani. Ba haƙi na haƙi ne fa, kuma ni wakili ne.
Kaga an shi da Allah.
Haka.
Ai kaga na ga alama wannan yana shaye.
A ba kakka da baka mutunci na. Akan sana'a ta ce haƙi na ne tun da ka biya shikenan.
Gashi nan na baka ko.
Yawwa eh.
Doriya ma.
Eh.
To ka je ka riƙe.
Yawwa to. Alhamdulillah. Baba.
Hajiya.
Lafiya. Allah ya ƙara A ba magana ji kunya ba.
Ka je ji kunya. Wallahi ka ji kunya.
Shi wa nake ji ko ko da a Ai ko cikin addinin musulunci a ce kakka yadda.
Allah ne rabu cikin rabu da ka bani kuɗi. Ka bani
Ka bari wannan zalunta ko da ƙwayar zara ne.
Ka fita ka bani.
To shikenan ba Allah.
Kaga ba an baka baka tafi mana.
A wai uwa ta ce ai ne ma.
A yanzu da nake uwa ta.
Wallahi uwa ta ce Ai haƙƙi ne ka so sauke maki tafi lahira.
Mara kunya fitsararre. Dan ka bani kuɗi.
To na tafi na yi nan. Baba Allah ƙara lafiya.
Sha sha sha.
Eh na yi nan.
Ya ji ya sha ko kino ɗinsa.
Oh shine haka kike ta fama mama.
Kaga cin mutunci da ya mana ba.
Alhaji. Kace ragowar canjin ya za a yi da su. Su ma riƙe ne?
Mama na tafi.
Yawwa. Allah ya tsare.
Ka kama ragowar canjin. Ka kama ko ba za a rage ba.
Baba.
Ba da ragowar
Baba ni ba.
Ina ga sun nisa ne kawo kana. Dalilin da yasa na kira ka na ce mu zo nan. Akwai waɗanda ba na so su ganna can ne, ka gane? Maganar motar nan ne kuma na ga yawan ne alƙawarin mu ni da kai kuma gashi kuɗin ba su kammala ba. Amma goben Allah yadda da yamma zan kama kuɗin kan insha Allah, kai haƙuri da Allah.
To, ina jin ka. Mu ka san harkar nan motar nan fitan yara ce.
Eh na sani. Shi yasa na ce nake son ta.
Kuma wallahi akwai masu mutane da yawa su neman san motar nan. Kuma ka ɗaga ba su da kai.
Kai haƙuri. Na san da haka shi yasa na ce maka ka zo nan mu ɗan yi magana.
In kana buƙata yanzu aka ba da kuɗi ka zo wallahi.
Eh wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Kai haƙuri insha Allah gobe za a kawo Allah yadda.
Ai ka san mu ture kayan kwashi kwai ne.
Hello? Kana jina? Yanzu nan zan tura maka adres ɗin wani gida saboda ka neman mana mai shi. Kuma sannan ka tambaye shi farashin gidan ya faɗi ko nawa ne, ko da bai tashi saidawa ba za a siya. Hello Aisha. Hello, hello. Aisha kina ina ne? Lafiya? Me ya faru? Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne?
Nutsu, kada ki damu. Jira ni ga nan zuwa. Ki nutsu, ki jira ni, kada ki damu. Minti 30 ga nan zuwa.
Hello? Faruk. Na haɗa kuɗin, in yanzu ma kake da buƙata ka tura min da adres ɗin wurin, zan zo in kawo maka. To shi kenan.
Matar da ke ta yi wa Rabbu ɗa'a, addini mafita ne ya gunki. Riƙe abinki maza ki kama kanki.
Ina zan kira ka, zan kira ka.
Matar so ɗabi'unta na
Haba Umar, ina ƙara sa gida ka in shiga kawai sai na ka kira wani. Wai me yake faruwa?
Yusuf, akwai matsala.
Wace irin matsala?
Yusuf, wato ƙanwata ce Aisha take cikin tsaka mai wuya.
Umar, kamar yaya ban fahimce ka ba.
Ka san dai yadda nake fama da Aisha akan rashin kamun kai. Wallahi shine aka samu matsala Yusuf. Ta biye wa samarin nan na zamani. Shine aka samu matsala, duk abin da ya faru ya faru da ita.
Umar, ka gaya mun mana me ya faru ne? Ni ba na son kumbiya kumbiya.
Bidiyon tsaraicinta ta yi ta tura wa saurayinta. Wanda kuma yanzu haka yake mata barazanar cewa sai ya sakawa duniya bidiyon kowa ya kalla.
Subhanallah.
Ya tambaye ta kuɗi kimanin naira miliyan 2. Ta ɗauki wannan kuɗin ta bashi akan cewa zai goge wannan bidiyon nata. Ashe bai goge ba. Yanzu haka ya ƙara tambayar ta kuɗi kimanin naira miliyan 1 akan cewa ko ta bashi ko ya saki wannan bidiyon duniya ta kalle shi.
Kai, kai co, ina rana haka.
Ta yi ƙoƙarin ɓoye min, amma sai da na sa ta tilas ta sanar da ni. Da ta gaya min abin ya matuƙar kaɗar da ni, ya tayar min da hankali fiye da tunaninka Yusuf. Sannan ita ma ta yi nadama abin da ya faru. Yanzu haka maganar da nake maka ya tabbatar mata da cewa in dai bata bashi naira miliyan 1 ba sai ya saki wannan bidiyon.
Samari suna yaudarar 'yan mata, musamman 'ya'yan masu kuɗi, ta wannan salon hanyar. Sai su nuna musu suna son su, ka gane? Sai su yi musu bidiyo. Da ƙarshe kuma sai su zo su dinga amfani da wannan bidiyon suna karɓar kuɗi a hannunsu. Da zuma cewa in ba su ba su ba, za su tona musu asiri.
Yusuf, wai yanzu abin har yayi muni haka?
Ƙwarai kuwa, domin ku mun sha samun kisa-kisan irin waɗannan.
Gaskiya ne, manzon Allah yayi gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Duk soyayyar da ba ɗora ta akan turba addini ba, to tabbas haka za ta iya faruwa.
Shakka ba.
Amma yanzu Yusuf, menene mafita? Saboda ko iyayenmu ba na so su san wannan maganar.
Umar, akwai mafita.
Hello? Faruk, ga nan zan fito. To shikenan. Hello ya Umar.
Hello Aisha, ina jinki.
Eh, na shirya, gani yanzu zan Zan je inda ya tura min address.
To ba damuwa, ki je kawai. Mu ma za mu biyo ki a baya, za mu biyo ki a baya, ki je kawai.
Hello?
Hello, ina jinki.
Gani na zo.
To sai me? Ni za ki raina wa hankali? Mu yi magana da ke, ki ce ki ɗebo wasu, ki taho min da su. To wallahi tun da kika yi min haka, ki tabbata.
Cewa ni ma sai na rama. Wallahi tallahi sai na saki wannan bidiyon kowa ya gan shi. Sai na sake shi.
Na shiga uku.
Ba ki shiga uku ba. Sai na saki bidiyon ma tukunna za ki shiga uku.
Hello? Hello? Na shiga uku.
Kin yi riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.